Sunana Baba Gana Aisami, a mazauni a garin Gaidam, kuma ina ɗaya daga cikin memba na wannan constituency, wato na Gazargamu constituency, wato Gaidam, Yunusari da kuma Birsari.
To Malam Baba Gana, bayan hirarku da DCL Hausa kan yunkurinku na yi wa ɗan majalisa da ke wakilta yankin ku kiranye, yanzu me ya biyo baya?
Tabbas bayan fira da wannan tasha na gidan rediyo na DCL, a wannan labari na yunkuri namu na yi wa shi wannan ɗan majalisa namu kiranye ya isa gare shi, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya nemi a jin ba'asi daga gare mu, a shin me yasa muka yi wannan yunkuri na yi masa kiranye. Kuma mu ma kamar yadda ka ji mun yi ƙorafi a wannan tasha naku, mun je da bayanai da kuma ƙorafi na al'umma daga wannan yankuna, wato na Gaidam, Yunusari da kuma Birsari. Muka tattara bayanai da muke da shi da kuma irin ƙorafi da kuma ƙalubale da muke fuskanta, wanda muke so shi wannan ɗan majalisa ya saka a cikin ƙudurorinsa don ya wakilci al'umma kamar yadda ya dace.
Kenan yanzu a iya cewa kun gamsu da bayanin da ya muku kuma kun karɓi uzurinsa kenan?
Tabbas gaskiya za mu ce mun gamsu, saboda dalili shine da muka tashi tafiya wannan tafiyar, mun zaɓi wakilai guda uku uku daga kowanne ƙaramar hukuma, kuma mun rubuta ƙudurori guda bakwai wanda muka tafi masa da shi. A cikin waɗannan ƙudurin akwai cewa ya gina constituency office, kuma ya zama functional, kuma ya zama akwai liaison officer wanda is always available, yana tare da mutane, za a rinka isar da ƙorafe-ƙorafe na al'umma through wannan office ɗin. Haka zalika mun ba shi shawarwari ta yadda zai rinka ziyartar constituency daga lokaci zuwa lokaci don sanin halin da al'ummarsa suke ciki. Haka akwai maganar wannan empowerment da muka yi magana na samarwa matasa aikin yi, waɗanda suka yi karatu da kuma waɗanda ba su yi karatu ba. Akwai maganar scholarship, akwai maganar dawo mana da JAMB center a wannan Gazargamu constituency. Akwai kuma gada wanda yake tsakanin Gaidam da kuma Gumsa, wanda mutanen wannan yanki yana ci musu tuwo a ƙwarya wannan gadar. Haka zalika akwai magana na kiwon lafiya, ruwan sha da al'umma na wannan yanki na Gazargamu suke fuskanta. Duk mun isar masa da wannan saƙo, kuma ya aminta kuma ya yi maraba da su, har ma ya rattaba hannu cewa insha Allahu zai aiwatar da wannan abun. To mu kuma a matsayinmu na mabiya, mutum ya ce insha Allahu zai yi abu, to sai mu yi masa fatan alkhairi.
Waɗansu irin alƙawula ya ɗaukar muku ya zuwa yanzu?
Alƙawuran da ya ɗauka mana shine, kamar yadda na faɗa, ya riga ya saka hannu a wannan muradu da muka je da shi na al'umma guda bakwai. Baya ga haka kuma abubuwan da ya nuna mana cewa ya aiwatar da su, musamman a na raya karkara da ci gaba da samar da aikin yi da jari da sauransu, kayan aiki, wasu abubuwa da ya faɗi cewa ya bayar. Eh, gashi nan ya nuna mana a record, kuma zahiri gashi a rubuce ya yi ɗin. To amma ƙalubalen da ake fuskanta shine wannan yankin ana fama da rashin tsaro, wanda a yanzu da muke magana ko ciyaman na ƙananan hukumomi ba sa iya kwana a waɗannan wurare, duk suna Damaturu state headquarter namu, daga can sai Kano, wani Abuja haka. So shi kansa ba zuwa yake yi ba, dama wakilai ne ya ɗauka wanda ya damƙa amana a hannunsu. To su kuma waɗannan wakilan sai suke wakiltan kansu. Abin da ya kamata ba a ba wa al'umma sai suke amfani da wannan dama cewa shi baya nan, sai suke diverting abubuwan, wanda mun gano wannan kuma mun ankarar da shi, wanda kuma al'umma ta riga ta san yanda abubuwan suke tafiya. So ya yi alkawarin insha Allahu zai kawo sabon tsare-tsare ta yadda abubuwa idan zai yi nan gaba zai rinka samun al'umma kai tsaye.
So ba kwa tsoron kama roman baka ne, ko kuma a ce shigo-shigo ba zurfi ce irin ta ɗan siyasa, idan an yi magana daga baya kuma shikenan watakila dan ya rarrashe ku ne ku janye wannan yunkuri naku, shikenan magana ta tafi a banza haka?
Kuma ka yi magana a nan, 'yan siyasa suna da wannan ɗabi'an, amma dai abin da muka sani shine mu a matsayinmu na wanda muka wakilci al'umma mun tabbatar masa da cewa idan fa bai yi waɗannan abubuwan ba, to fa za mu dawo mu yaye masa baya. Kada ya manta alkawari aka yi da shi a rubuce da saka hannu da komai da komai. Saboda haka muna yin kyakkyawan zato, muna ganin Zai aiwatar, musamman ma da ya zo rubutawa sai ya ce insha Allah, kaga da yardar Allah zai yi su. So muna kyautata zaton zai iya yin waɗannan abubuwan tunda ya riga ya alƙawaranta mana, kuma ya zauna ya fahimce mu, saboda ya ba mu isasshen lokaci mun tattauna da shi abubuwa da yawa wanda ma wasu ba za su faɗa nan midiya ba, don mun bankaɗo da abubuwa da yawa wanda ba lalle ba ne mu iya faɗin su a nan wajen, wanda kuma insha Allahu shi kansa mun ankarar da shi, kuma ya ba mu tabbacin insha Allahu zai aiwatar da su.
Ya kuma baka ga wasu za su zarge ku da ko wani ɗan majalisa kuɗi ko karɓa daga hannun shi ya baku wasu kuɗaɗe ne kuka janye wannan ƙuduri naku a kansa?
Eh, wannan ka yi magana. Al'umma za su ga kamar an kirawo mu, an zauna da mu, an ba mu kuɗi. To amma abin da nake so mutane su fahimta shine kada a manta mun ɗauki wakilai guda uku uku a kowanne local government, sai ni karan kaina na biyar na 10, mun zama mutum 10. A cikin wannan wakilai da muka ɗauka duka yawanci matasa ne, kuma a cikin matasan nan ma sai da muka duba akwai yara ɗaɗɗaya a kowanne local government, matsagaita shekaru, 'yan midiya, muka je da su domin su tabbatar da haka. Baya ga haka, waɗannan wanda suka je wannan wurin dukkansu matasa ne waɗanda sun yi karatu, graduate ne, amma abin da zai baka mamaki shine ba mutum ɗaya wanda ya je da takardarsa na neman aiki. Ko da muka je sai da muka bayyana masa dukkan mun nan matasa ne waɗanda sun yi karatu, amma babu wani wanda ya gabatar da takardansa ya zo da sibinsa a cikin aljihu ko jaka don ya baka ka nema masa aiki. Sannan kuma babu wani sharaɗi da za mu baka cewa wai zaka ba mu abu kaza. Sharaɗinmu guda ɗaya ne, ka saka hannu a wannan buƙatu na al'umma da muka zo da shi, kuma haka aka yi. To gaskiyar magana, mutum idan ya yi zargi ma, so mu dai tsakaninmu da Allah mun aiwatar, kuma Allah ya san me muka yi.
To ya jama'a na wannan ƙananan hukumomi naku da yake wakilta, su sun gamsu da matakin da kuka ɗauka, ko kuwa a iya cewa haka kama ko gaban kanku kai ko ɗauki wannan mataki?
Har ga Allah al'umma sun gamsu, musamman wannan yanki namu na Gazargamu, wanda a fagen siyasa irin waɗannan abubuwan sun kasance sabbi, wanda mutane da ba su fiye ganin irin waɗannan abubuwa a ce ana iya tunkaran ɗan majalisa guda wanda ya riga ya ci zaɓe yana can ya tafi Abuja yana kwance ba, yau a ɗauko da wani ishu cewa za a yi gangami a dawo da shi gida. Wannan abu ya ba da mamaki. So amma da suka ga cewa an je an zauna an yi sulhu, kuma da muka dawo mun zauna mun yi wa al'umma bayani cewa ga abin da muka yi, ga irin tattaunawan da muka yi. So har ga Allah mutane sun gamsu kuma sun yadda, saboda irin movement ɗin da muke yi a yankin nan mutane sun riga sun sani cewa mu wani kuɗi ko kuma roman baka bai fiye yaudaran mu ba, kuma wannan yadda ita ta sa tun da farko mutane suka yadda da mu mu jagoranci wannan abu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.